Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 22 da 25 gajeren zango.
Karibullah Abdulhamid na Madobi.
To masu sauraro, barkanmu da hantsi, ga kanin labaran duniya. A cikin labaran za ku ji Amurka ta ceto matukin jirgin yakinta da ta bazama nema ruwa a jallo bayan da Iran ta kakkaɓo jirginta a ranar Juma'a. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sha alwashin ganin bayan matsalar ta'addanci da sauran matsalolin tsaro yayin da hare-haren ta'addanci ke karuwa a ƙasar. Masar ta sanar da ƙara farashin lantarki a yankunan da ake yawan amfani da ita da kuma 'yan kasuwa, abinda ta alakanta da tsadar makamashi da duniya ta fada sakamakon yaƙin Iran. To ga labaran bi da bi. Wasu majiyoyi biyu sun tabbatar da cewa Amurka ta sanar da ceto ɗaya daga cikin matukan jirgin nan kirar F-15 da Iran ta harbo. Jami'an ba su ba da ƙarin bayani ba kan yadda aka ceto matukan jirgin. Ita ma ma'aikatar tsaron Amurka ba ta yi ƙarin bayani ba kan buƙatar da aka aike mata dangane da batun. Matukin jirgin da aka ceto shine ɗaya direban da ake nema tun lokacin da wato Iran ta kakkaɓo jirgin yaƙin ƙirar F-15 inda ta harbo shi, kuma bayan haka tuni Amurkan ta shiga neman wannan matuki guda. To sai dai shugaban Amurka Donald Trump ya ce direban da aka ceto ya samu raunuka, amma suna fatan zai samu sauƙi. Sojin Isra'ila sun sha alwashin kai hari ta sama a kusa da iyakar da ke tsakanin Siriya da Lebanon, inda suka buƙaci mazauna yankunan da su fice a daidai lokacin da take ci gaba da ƙaddamar da hare-hare. Isra'ila na kai hare-hare a sassan ƙasar Lebanon da kuma ƙaddamar da kutsen soji ta ƙasa a yankin kudanci wanda ta yi ranar 2 ga watan Maris, a lokacin da Hezbollah ta sanar da shigar wato shiga yaƙin da ake gwabzawa domin nuna goyon bayanta ga Iran. Mai magana da yawun sojin wato da yaren Larabci ya ce sakamakon yadda Hezbollah ke amfani da hanyar Masna'a domin shigar da kayan yaƙi, to sojin Isra'ila sun shirya wani farmaki ta sama a wannan hanya nan ba da jimawa ba. Direbobi a nahiyar Turai na fuskantar tashin farashin mai saboda karuwar farashin da yaƙin Iran ya haddasa, inda man diesel ya sami ƙarin kashi 30 inda aka wato idan aka kwatanta da kafin Amurka da Isra'ila su kaddamar da farmaki a ranar 28 ga Fabrairu a kan Iran. To labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sha alwashin ganin bayan ta'addanci da sauran matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar. Shugaba Tinubu ya faɗi haka ne a ziyarar aiki da ya kai jihar Ogun. Ya ce tsaro shine babban abin da ya sanya a gaba, sai kuma batun da ya shafi tattalin arziki. To shugaban na wannan batu yayin da a can wato yankin arewa maso gabashin ƙasar 'yan ta'adda suka mamaye wani ofishin 'yan sanda tare da kashe 'yan sanda huɗu. Jami'an 'yan sandan sun ce 'yan ta'adda da ake zargi na Boko Haram ne sun kai farmaki ofishin 'yan sanda na Ganzai da ke da tazarar kilomita 100 daga arewacin Maiduguri. Makonni 2 da suka gabata dai masu ƙunar bakin wake suka kai hari kasuwar Maiduguri inda suka kashe mutum 23. Majalisar Dokokin Kamaru ta amince da gyaran dokar da ta ba da damar dawo da matsayin mataimakin shugaban ƙasa a tsarin mulki. Kuma wannan gyaran doka na nufin cewa mataimakin shugaban ƙasar zai gaji shugaban ƙasa kai tsaye da zarar ya mutu ko kuma ya ajiye aiki ko kuma wani dalili da ya sa ya gaza gudanar da ayyukansa. To labaran na zuwar muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Masar ta sanar da ƙara farashin lantarki a ƙasar, musamman ga yankuna da ake yawan amfani da ita da kuma wuraren kasuwanci. Hukumomin Masar dai sun alakanta wannan ƙari da halin da ake ciki kan sha'anin makamashi a duniya saboda yaƙin Iran. A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin lantarki ta fitar ta ce wuraren da mutane marasa ƙarfi ke rayuwa wannan ƙari ba zai shafe su ba.
Ƙungiyar Tarayyar Afirka haɗin gwiwa da Bankin Ci Gaban Nahiyar sun fitar da wani rahoto da ke nuna irin girman barazanar da nahiyar za ta fuskanta ko kuma take fuskanta sakamakon yaƙin da ake gwabzawa a Iran. Rahoton ya yi gargaɗin cewa yaƙin na daɗa jefa yankin cikin tsadar rayuwa da kuma daƙile ci gaba. Gabas ta Tsakiya ce ke samar da kashi 15.8 na kayan da ake shigar da su nahiyar Afirka, yayin da kashi 10.9 na abin da nahiyar ke fitarwa ke zuwa yankin na Gabas ta Tsakiya. Manyan jami'ai a fannin makamashi a ƙasar Kenya sun yi murabus bayan zargin su da kumbiya-kumbiya kan bayanan ko kuma kan adana mai da kuma sayan jirgin kago na ɗaukar kaya da aka yi cikin gaggawa. Tuni shugaban ƙasar Kenya ya amince da murabus ɗinsu kuma aka ƙaddamar da bincike dangane da zargin wannan badakala.